Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Kamar yadda kuka sani, manya-manyan kamfanoni waɗanda suka samu nasarar fina-finai a kullum sake dantse suke yi wajen ganin cewa sun kawo muku waɗannan ƙayataccen shirye-shirye fiye da waɗanda suka kawo muku a baya domin nishaɗantarwa da ilmantarwa. Ɗaya daga cikin irin wannan kamfani, M Yari Production, ya dage a wannan karan inda ya sake zakulo wani sabon shirinsa wanda mai taken Aisha 2018, bayan nasarar da ya samu ga fitaccen fim ɗin nan mai taken Ahmad. Ina mana marhaban lale da shugaban wannan kamfani kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan shirye-shirye, Mu'azzam Idi Yari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ifi, barka da zuwa.
Alaikum.
Ya jin daɗi?
Wallahi alhamdulillah.
Ya masana'anta?
Alhamdulillah.
To sai kuma aka ƙara ganin ka sake durowa da Aisha 2018 bayan nasarar da kuma rarakar da kaiwa kasuwa a wancan shirin ku na ƙarshe mai taken Ahmad.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me yasa kuka zaɓi sunaye kuke zama su zamo cewa su ne sunan, wato title, maimakon wata kalmomi da ake amfani da su? Labaran naku ne suka ta'allaka da waɗannan mutanen ko kuma ya abubuwan suke?
Wato idan labari ya karkata akan wani karakta a fim ɗin, so abu mai sauƙi kawai ka bar mai sunan.
Ka bar masa suna. Ko da labarin ƙirƙirarre ne a ce ba.
Yawanci ƙirƙirarren ne ma labarin.
Wancan da aka yi na baya, wancan Ahmad, an ce da ƙirƙirarren labari ne kuka shirya shi.
Eh.
Shi ma wannan Aishan ƙirƙirarre ne akan mace, akan macen aka shirya shi yasa aka bar mata sunan, ko ya abin yake?
Yawanci za ka ga labarukan fim ɗina suna title ɗin sunan wannan jarumin ne.
Sunan mutane ne.
Eh.
Kamar waɗanne da waɗanne kenan a baya bayan Ahmad?
Kamar Ummi, kamar Zinat, su Aisha Humaira duk da muka yi a baya.
Eh. Eh.
Za ka ji sunan akwai Salma da makamancinsu.
Eh.
Eh, to yawanci za ka ga in dai karakta ɗin labarin ya fi ɓangarensa kai tsaye, to kai ta ɓata lokacin ka sai ka bar masa title ɗin kawai.
Masha Allahu. Eh. To an yi nasara gaskiya a lokacin da ka fidda wannan fim Ahmad, kuma na tabbata wannan shi ya ƙara ba ku dama na zage dantse na ganin cewa ku kawo wani shiri fiye da wanda ko ko kwatankwacinsa. Shi yaya Aisha yake kuma me ɗan kallo zai tsammani daga gare shi?
Gaskiya. To alhamdulillah, wato duk da dai ka san za a yi shi a sinima 19 ga wannan watan, ba za mu buɗe labarin ba amma masu kallo sun san irin fina-finanmu da muke kawowa.
Eh, abubuwa sun canja. Mm. Ana cewa akwai ɗan tsokaci.
Eh, to ɗan tsokaci a taƙaice, eh, labarin yana nuni ne akan irin kyautatawa da za ka yi wa mutum, amma duk yawan kyauta da ka yi masa lokaci ɗaya ba zai yi ma uzuri ba.
Eh. Synopsis kenan. Eh. To wannan an ce halayya ce ta ɗan adam.
Eh, da yauwa halayyar ɗan adam haka labarin yake.
Mm.
A taƙaice kenan.
Masha Allahu. Kuma ya ɗauke da 'yan wasa kamar su waye su waye duka a ciki kenan?
Eh, akwai Adam A. Zango, akwai su Hafsa Idris, akwai su Fati Shu'uma, su Suleiman Alaƙa da makamancinsu.
Mm.
Akwai jarumai da yawa, su Rikadawa, eh, su Hajara Usman.
Akwai jarumai da yawa. To ganin 'yan kwanakin nan akwai ƙarancin labaru musamman waɗanda suka ta'allaka a kan macen, tunda a kwanaki dai 'yan shekarun baya an yi su da yawa. Wannan wani dabara ce ta kasuwanci ya sa kuka karkata kuka janyo labari kamar Aishan domin ku ƙoƙari ku cike wani gurbi da kasuwa take buƙata, ko kuma menene sirrin dabarar?
Mai labarin shahararren marubuciya Rahama Abdulmajid ita ce mai labarin.
Eh.
So ita ta rubuta min Gudan Jini a wannan karan ta kira ni take ce min ga wani labari irin hannuna.
Mm.
So da ta aiko labarin na duba shi sai na ba ta ɗan gyararrakin da ba za a sa tunda ni zan mai da shi hoto ne.
Eh.
So bayan mun ɗan yi gyaran ta turo na sake tura mata mun ɗan gyaran kuma still sai mun kuma taɓa labarin. To shine sai muka samar da shi. Daman labarin already nata ne.
Nata ne.
Nata ne labarin.
Daman abun.
Mm.
To ya kake ganin wancan fina-finan? Za a iya cewa tun bayan da ka saki wancan baka da aka shigo wannan ƙarni na yanzu na sinima, wannan ne karo na farko da M Yari Production suka faɗo.
Mm.
Ya kake ganin yanzu yanayin karɓuwar sinimar da kuma ziyartarta da mutane suke da goyon baya da ake bata da kuma irin rawar da kake tsammanin shi wannan fim na Aisha zai taka a kan babban allo da lokacin da za a fara? Ka ce za a fara nuna shi watan Oktoba.
Wannan watan na Oktoba ba 19 ga wata.
19 ga wata.
Mm.
To ya kake ganin cewa 'Yan kallo za su karɓi shi wannan labari?
To alhamdulillah, ba proud ba, ina da masoya da suke bin fina-finai na. So daman kusan ban fiye fim da yawa ba, duk shekara nakan kawo ɗaya biyu haka. To shekarar da ta wuce dai tun Ahmad, watan shekara ɗan samu ɗan matsaloli, sai muka ɗan yi step down, sai muka ɗan gyara.
Aka ɗan jinkirta, aka taka birki.
Eh, aka ɗan jinkirta, aka kalli kasuwa yanda take, eh. Da ga mu 'yan kasuwa ne. So amma yanzu saboda an dawo ga tsarin da aka biyo, an yi sinima, akwai YouTube channel ɗinmu na kai tsaye na kamfani da makamancin su mun buɗe.
Shi ma kuna da shi an buɗe.
Eh, muna da shi, eh. Duk ta nan yanzu akwai hanyoyin da mutane da yawa za su kalli fina-finan mu ta wannan hanyoyi.
To masha Allah. Bayan wannan shi ita sinimar za ku yi amfani da ita ne, na san dai ana nuna na tsawon sati 2, wasu kuma kan ɗan tsawaita ma a ƙara.
Eh.
Kuna da niyyar ko kuma shirin za a nuna sauran sinimu da suke faɗin ƙasar nan ne gaba ɗaya da ma ƙasar waje, ko kuma ya al'amarin yake?
Eh, ka san kusan ni ne wanda na fara faɗaɗa kasuwancin Hausa fim a ƙasar wajen. Gidanmu ta farko, eh, ni ne na farko da na fara zuwa, na je Niamey na faɗaɗa harkar sinimar da waya da makamancinsu.
Har ƙasar waje kai ne na farko ma.
So ni ne na shigo da kasuwancin, ba za mu maƙale waje ɗaya ba tunda fim ne da duk duniya inda ake kallon mu, mu buɗa zuwa ko ina. To yanzu ma bayan mun fara a nan za mu fara da Kano.
To.
In mun fara akwai yiwuwar kuma za mu je Nijar da makamancin su kamar yadda muka saba, sannan kuma sai mu zo mu kawo shi kasuwa.
Kana ganin al'amura suna canjawa a masana'antar, musamman ganin sabbin dabaru na tallatarwa da yaɗa fina-finan suna shigowa, kuma masana'antar Kannywood tana karɓar su hannu biyu-biyu. Kana ganin akwai wani kyakkyawan shiri nan gaba ko tagomashi da masana'antar za ta amfana?
Eh, abubuwa suna canjawa, musamman yanzu ka ga ai abin da ake cewa technology ya yi nisa.
Eh.
Inda na fasaha.
Eh, abubuwa na fasaha.
Inda mun karkata harkar kasuwa ne, to yanzu ga shi za ga YouTube channel ne za ka siyar ko za ka sa shi ma a siya ta wani ɓangaren. Ga sinima shi ma ya zo, ga shi ma ci gaban daman a duniya yanzu abin da ake tafiya kenan akai. Sinima na mu ne muke local kasuwanci.
Eh.
So yanzu abubuwa sun faɗaɗa. So dole tunda abubuwa sun daɗa faɗaɗa, dole za ga masana'antar ta samu buɗewa.
Akwai tsari da za ka ga ana yin shirye-shirye waɗanda na musamman ne, wasu kuma ana haɗawa da fina-finai waɗanda bayan an nunnuna a sinima akan je a yarjejeniya da manya-manyan gidajen talabijin na satellite ana nunnuna. Kuma kamfaninku na M Yari yana irin waɗannan mu'amalar da sauran kafafe na rarraba fina-finan da nunnuna kamar tashoshin YouTube ɗin da kuma gidajen talabijin na satellite, ko kuma a'a ku kawai a sinimun ne ya tsaya sai kuma tashar ku ta YouTube?
Ka san na gaya maka ni ina tafiya da zamani ne.
To.
Kasuwancin yanzu ya koma tashoshin gidan TV, a sinimar har kasuwar.
Eh.
So yanzu ka ga aiko wannan gidan TV naku na Arewa, ina jin sun yi fim ɗina ba a fi sati 2 baya ba an na ta samun kira mai dalili daga wurare.
Eh. Daga gurare, eh, daban.
Akwai wani abu ma da na yi farin ciki, wannan fim ɗin suka kuma nunawa sai da ya sa a kasuwan ma sai na ƙara quantity.
Eh. Ya motsa shi ma kasuwa.
Sannan YouTube channel ɗina ma sai da aka yi ta bi saboda fina-finan suna kai, eh, suna ta ziyara suna kai.
Ita ma masu ziyara. To masha Allahu. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da shugaban kamfanin M Yari Production wato Mu'azzam Idi Yari, kuma babban darakta a masana'antar Kannywood. Za mu tattauna kafin nan idan muka dawo za mu leƙa gurin Hauwa Ibrahim Yunusa, sannan mu ci gaba da shi domin jin irin nasarorin da aka ɗauka da kuma shirye-shiryen da suke na nuna fitaccen fim ɗinsu a wannan wata mai suna Aisha 2018. Mu je zuwa ɗan hutun.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake shigowa cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke zo muku a cikin jerin shirye-shiryen kundin Kannywood. Kamar yadda kuka gani, a yau muna wani sabon location a nan Ring Road, a inda ake gabatar da fim mai suna Nawara. Shi dai wannan fim na Nawara ya zo muku ne daga kamfanin Dawayya Movies, a inda Rukayya Dawayya ta kasance mai shiryawa, sannan kuma Sunusi Oscar 442 ya kasance mai ba da umarni. Don gani yadda abubuwan za su kasance, ku biyo ni, ni Hauwa Ibrahim Yunusa, a cikin wannan shirin.
Salamu.
Amma alaikum assalam.
Sannu.
Yawwa. Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Madalla.
Zan je ofis.
A'a. Wani irin ofis kuma yau daga yin aure jiya jiyan nan kuma ka tafi ofis?
Wallahi ina da aiki ne yau. Gashi kuma shi abokin aiki na Sani ba zai je ofis ɗin.
To.
Ya zama mun dole in je na ga cewa na rage.
Haka ne. To shikenan. A dawo lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ba da sa'a.
A dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a.
To ni dai rawar da nake takawa shine na fito a Farida, wadda nake a matsayin ƙanwar Nawara. Ana nuna wa mutane yadda cin amana take. Mu biyu da Nawara 'yan uwa ne. So kuma ina ƙoƙari sai na aure mata miji. Kin gane? So wannan abin a yadda dai ni nake ganin sa yana nuna kamar cin amana ne ga ɗan uwa da ɗan uwa. Kin gane?
Eh to gaskiya kin gani, na ɗaya dai zan iya cewa ni a cikin masana'antar Kannywood na girma. So tun ina ƙarama nake cikin Kannywood, so ba wani kasuwanci da na iya in ban da shirya fim. So a cikinsa na girma, tun ina ƙarama ban sanya ake juya kuɗi ba nake cikin sana'ar masana'antar, har na zo na girma na ga ya kamata cewan tun da ganin acting nake ina fim, to wani kasuwanci ya kamata na yi. To sai na ga to ai harkar da nake yi shi ma kasuwanci ne, tunda mutane suna zuwa daga waje su zuba kuɗin su su yi, to me zai hana ni da nake ciki har ina da wasu 'yan canji da nake ƙoƙarin na juya su na kasuwanci da su, to me zai hana ni sana'ata?
Ai ba zai taɓa zama ɗaya ce ana amfani da style iri ɗaya ba, don kowane darakta da irin yadda ya koya da kuma irin yadda yake aikinsa. Ba za mu taru dukkan mu zama iri ɗaya ba. Akwai bambanci da yawa ma. Shi wanda ya san aikin in ya kalla zai gane cewar matuƙa da gaske akwai bambanci ta fuskar kayan aiki da irin ƙwararrun kuma jaruman da muke da su a cikin shi wannan fim ɗin na Nawara.
To kin san shi role a fim kusan wani abu ne wanda yake faruwa a gaske. Za ki ga idan yau aka ce ka fito a mutumin banza, idan kika duba a cikin al'umma za ki samu akwai irin wannan mutanen. To amma daga ƙarshe ana zuwa a conclusion, ma'ana a warware wannan matsala. To mafi yawanci duk kullum saƙon da muke tura a irin wannan abun, mutane su gane cewa mutumin da yake mutumin banza ko macen da take mutuniyar banza ba fa za ta dawwama a haka ba. Idan Allah ya ga dama daga ƙarshe za ta iya zama ta gari ko zai iya zama na gari. Shine saƙon da ake.
Well, idan na zo tukuna location, kafin fara komai sai na duba environment na ga me nake needing. Abin da nake needing na light ne ko kuma ina needing abin da zan yi setting ne through camera. To daga nan ne kawai shi zai, nan ne zan yi determine din abin da zan yi. Sometimes a location ma za ka iya samun camera more than 10 cameras a location. Kowanne it depends da abin da shi director yake so ya ɗauka. Sometimes idan ka ga camerori a cikin location, director zai iya cewa yana so ya yi one take. Wani zai ɗauka mishi CU, wani zai ɗauka mishi long shot, wani zai ɗauka mishi high angle, wani zai ɗauka mishi low angle, wani zai ɗauka masa master shot. So it depends da yadda director ya determine ɗin abin da yake so.
Ai dole in aka zo za a yi fim sai ka karanta labarin, ka san yanayin irin kwalliyar da za a yi. Tunda kin ga ta wancan ta bambanta da ta wannan, sannan ka san me za ka yi da me da me za ka tanada. To dole sai ka karanta.
To a wannan location dai ni ne mai kula da ɓangaren fitila, wato haske kenan. Wani lokacin nakan yi amfani da basirata in saita fitila kafin DOP ya zo. Saboda ko da na yi saiti na iya tunanina, so idan ya zo shi kuma zai ce ga yadda yake so, ga yadda yake so. So dole yadda yake so haka za a yi saboda shi ne director of photography.
To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage. Kamar yadda dai kuka gani, kun haɗu da fuskoki, wato fitattun fuskoki wanda suka haɗa da Rukayya Dawayya, Ibrahim Maishunku, Hajara Usman, Garzali Miko da Hassana Muhammad. Kuma da fatan kun nishaɗu, wanda ni Hawa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, wanda yake zo muku a jerin shirye-shiryenmu na Kundin Kannywood.
A yanzu muna dakon babban bako na biyu wanda za mu kasance tare da mu a cikin wannan shiri, mai haɗa hoto, ƙwararren mai shirya shirye-shirye, wato Malam Alhaji. A darakta, akwai abubuwa da yawa da suke wanzuwa suke faruwa. Alal misali kamar da yan karɓuwar abin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka ya gajiya.
Haji. Mm.
Na gajiya.
Bismillah. Akwai maganar da muka taso na shirye-shiryen da ake na nuna shirin fim ɗin Aisha 2018. A matsayin ku kuma na masu haɗa hoto da kuma sauran ƙawata shi, ana ɗan ƙorafe-ƙorafe ko nuna rashin jin daɗi musamman bisa irin kawaici da ake na wasu hotuna da akan samu hotonsu bai da ƙarfi ko kuma sautinsu bai da rangadadau. Me za ka ce kan irin wannan ƙorafi da ake?
To, da farko dai matsalar sound da ake fiye samu, wani lokaci ana samun sa ne daga location ɗin.
Tun daga wajen ɗaukan shirin fim.
Tun daga wajen ɗauka.
Eh.
Tunda wani lokacin za ka ga shi ainihin sound man ɗin ba sa ƙoƙari wani lokutan su yi amfani da abin da me zan kira shi ne. Wani lokacin wasu suna amfani da yauwa.
Kayan aiki ko me?
Wani lokacin akwai wanda za ka ga bayan wannan mic da suke amfani da ita,
Eh.
ka ji sunanta ya nemi ya mun ƙasa.
Zoom.
Wacce?
Zoom mic, zoom mic.
Eh, ta ɗauka na'urar da ake ɗauka.
Yauwa, na'urar ɗauka.
Eh.
Bayan zoom mic da wannan radio mic. To wani lokutan za ka ga ana aiki, za ka dinga jin sound ɗin wani mutane lokacin a ƙasa daga can ƙarshe. To ko kuma
To akwai abin da ake cewa ambience, ko kana tunanin ba a buƙatar ambience ne wanda za a ce sound ne na zahiri na kusa na da yake kewaye gurin na surrounding ɗin ba a buƙata ne ko kuma ya abin yake?
Ai shi a ƙa'idar ɗaukan ana ɗaukan sound daban, ambience daban.
Eh. To.
Kai kuma as an editor idan ka zo aikinka, so wannan ga ambience ɗinka sannan kuma ga ainihin sound ɗin maganarka.
Eh. Guda biyu za a kawo ma sautin.
Yauwa, akwai kai kuma yauwa, in ka zo wajen lip syncing ɗinka za ka haɗa shi ka yi ƙoƙari in wajen baka buƙata ambience, in ma ka ji wancan ambience ɗin bai ma ba, za ka iya samo naka a cikin kwamfuta ambience ɗin da zai daidai da wannan scene ɗin ka ɗora.
Kowanne daban-daban. Kai kuma kai ne za ka haɗa kenan? Eh. Ka ɗora.
Amma idan ya kasance scene ɗin wajen yana buƙata ambience, babu ruwanka da shi.
In baya buƙata fa? Babu ruwanka da shi.
Babu ruwanka da ambience.
Darakta, kai kamfaninka da kuma shirye-shiryenka sun daɗe suna samun yabo. Kuma mun tabbata cewa watakila kun yi kyakkyawan shiri na ganin cewa ga irin ƙarnin da aka shigo ga kuma inda aka dirfafa za a nuna wannan shiri na Aisha 2018.
Gaskiya ne.
Wane shiri kuka yi na ganin cewa waɗannan kurakurai ko kuma ƙorafi da ake yi kun kauce musu?
Daman ƙorafin ma ba namu ba ne saboda
Eh, ba nan ba naku ba ne. Eh.
mun yi aikin Ahmad da kai, kaga da muke zuwa da kayan aiki, muke aiki standard, muke ɓata lokaci wajen yi.
Mm.
To haka shi ma wannan fim ɗin duk da yanayin da ake ciki saboda kamfanin kake yi wa.
Eh.
Yau in ma ka samu da yawa, gobe in ba ka samu da yawa ba, yau in ma kuɗin ka mayar.
Mm.
Amma dai su masu kallon ka kullum suna so ka ba su abin da ya wuce na baya. So dole ka mai da hankali wajen nemo ingantattun kayan aiki, ingantaccen aiki kamar yadda ka saba.
Gaskiya.
So ina yi wa masu kallo albishir, in dai mutum ya shiga ya kalli Aisha 18, in ya ce bai mai ba ma ya ja zan bashi kuɗinsa.
Mm. Kai tsaye?
Kai tsaye.
Daman tsarin ana yin haka?
A'a, saboda wai garantin da nake ba mai kallo in ya je.
To masha Allah.
Kawai a ɗunguma a zo a kalla.
Eh, a Malam Alhaji, ka jima a cikin wannan harka kuma kana ɗaya daga cikin jerin shugabanni na masu haɗa hotuna da suke gudanarwa a Kannywood. Amma da yawa kuma ana yawan jefa muku laifuffuka. Alal misali kamar yadda na gaya muku na cewa wasu abubuwan da kuke bayarwa ko gaban kanku da kuke yi yana janyo ɗan kallo yana samun takaici da rashin jin daɗi. Kai yanzu kuma kana bayanin wasu daga ciki rashin amfani da kyakkyawan kayan aiki na zamani ne. Ku kayan aikin da kuke amfani da shi wajen haɗa hoto na tafi da zamani ne ko kuma a'a irin wa'yancan ne dai da aka daɗe ana gani?
Well, so ni abin da zan ce akan wannan shine a matsayinka na editor dole sai ka zamto mutum ne kai mai bincike.
Mm. To.
Saboda idan baka yi wasa ba, baka zamto mai bincike ba, sai wannan lokacin idan ya zo sai ya wuce da kai.
Sai ya wuce da kai, gaskiya ne.
Saboda a kowane lokaci sai ka zamto ba wani ne zai updating ɗinka ba, kai za ka yi updating ɗin kanka.
Mm. To.
Ka san wane latest software ne ake amfani da shi yanzu, ka san wane ma ainihin wane current Wani abu na sabon production.
Sabon abu nan da ake na shirye-shirye ya fito.
Abu na shirye-shirye ya fito.
Eh, ta yaya za a yi amfani da shi?
Ta ya za a yi amfani da shi.
Eh. Mm.
Bayan wannan kuma ya zamto kana bibiya a matsayinka na editor da irin colleagues ɗinka editors.
Mm. Mm.
Wani sabon seminar ne ko kuma wani dai wani abu na horarwa ne
Na taron horarwa ko ƙara ma juna sani.
na ƙara juna sani.
Ya zuwa yanzu shekara nawa kai ka shafe a masana'antar?
To, ni dai to na fara editing 2000.
Tun shekara ta 2000.
Da
Kuma ka halarci irin waɗannan tarurruka sun kai guda nawa?
to na farko dai taro na da na soma halatta shine Bob TV 2009 a Abuja nan Ladi Kwali ba.
Eh. Bob TV da aka yi. To.
Bayan shi kuma sai wanne ne gaskiya na je tarurruka da yawa wanda ma in fact dai ba zan iya lissafa su ba yanzu.
Waɗannan abubuwan da aka koyar ma ko sanin dabaru da aka nunnuna ma sun yi tasiri a yanayin wajen haɓakar ayyukanka ko kuma a'a kai da kanka ne kake ƙoƙari ka samo da kanka ilimin yadda za ka gudanar da lamuran?
Well, gaskiya sun yi tasiri.
To.
Eh, dan ba zan taɓa mantawa ba a wannan 2009 ɗin akwai abin da ake kira chroma key.
Mm. To.
So sometimes idan ina aiki wani lokacin ma sai ma ka rasa ma tun da dai kana dai da ɗan naka dai horon, amma wani abu ma sai ka rasa ya za a yi ka yi shi.
Eh. Eh.
So wannan zuwa wannan seminar ɗin da na yi ya yi mugun tasiri.
Masha Allahu.
Saboda na san yadda zan cire shi sosai, an koya min wani Dr. Wane ne ne, I forgot, na manta sunansa gaskiya.
Ka manta. To ya kamata ka koma ka binciko kuwa.
Eh, sunan shi mutumin ba.
A darakta, akwai al'amari na sauti, musamman yadda yake maganar sauti a irin rufaffiyar sinima da ake nuna, za ka ji kowanne sautin filla-filla ne, ka ji kamar magana.
Sauti yana fita ba, eh, filla filla.
Numfashi ma mutum in yayi a zuciyarsa sai ka ji shi.
Sai an ji shi.
Duk waɗannan abubuwan kun cimma waɗannan matakan na ganin cewa rangadadau Aisha 2018 baya ga hoto wanda tuni kun riga kun wuce gurin da kyan labari da tsari da yanayin kuma ba da umarni, shi ma kun wuce gurin ɓangaren maganar sauti ko ya abin yake?
Ai kamar na gaya maka a garanti nake ba mai kallo.
Mm. To.
Daman ya sani an saba ana kawo masa ingantaccen, to yanzu ma ingantacce aka masa.
Eh. Mm.
In dai ya shiga ya kalla a wannan 19 watan Oktoba, wannan watan da muke ciki, zai gamsu da irin abin da aka bashi.
Mm.
So komai mun samar.
To bayan wannan na tabbata yanzu akwai shirye-shiryen watanni masu zuwa na hutu, kuma akwai kamfanoni waɗanda za ka ga cewa suna dakon ire-iren wannan wajen gabatar da sabbin shirye-shiryensu. Ku daga wannan shirin na Aisha ba za ku tari waɗannan watanni na hutu ba kamar na Januwari, Disamba ku kawo wani sabon shiri ko sai wata shekarar kamar yadda kuka saba sannan za a sake ganin ku?
Ai ka san yanzu rainon sinima ake, idan ba za a fito da irin fina-finan namu ba muna saka.
Eh.
So muke mu saba wa da masu kallo tunda abu ne sabo.
Mm.
To mu saba musu su dinga shiga suna gani tunda nishaɗi ne.
Eh.
So in dai an saba musu ɗin zai kasance sai shekara shekara ɗin. Ya zamanto ko da yaushe an raina tunda kaga na gaya maka kasuwa ta ɗan samu matsala.
Eh.
Yanzu mun ta'allaka ne a harkokin siniman da YouTube channel ɗinmu da muka buɗe, MR Production TV. So in dai ba irin wannan ka mai da hankali ba ana kawo akai akai, ba zai yiwu a ce an tsaya ba.
To masha Allah. A Malam Alhaji, yanayin hoton da kuka saba bayarwa da na wanda ake na DVD da kuma wanda za a kai shi manya-manyan sinima daban yake. Shin kun buƙaci wasu sababbin softwares ne wajen inganta ko haɓaka su waɗannan hotuna da za a kai tun daga su inda za su tafi, ko kuma a'a har yanzu da waɗannan hikimomin naku da dabarun naku na wancan tsari kuke bayarwa ake kai wa waɗannan fina-finai?
A gaskiya yanzu ya bambanta.
Ya bambanta.
Ya bambanta don duk fim ɗin da za ka kai shi sinima yanzu
Mm. Mm.
yana buƙatar kai a matsayinka na editor ya zamto kai amfani da latest software na zamani.
Mm. Mm.
Tunda ƙarfin hoton da zai zamto zai fita a can dole ba zai zamto a ce normal hoto ba ne.
Mm. Masha Allah.
Tunda a matsayinka na editor dole sai an yi grading ɗin hoton nan inda mai kallo zai ji daɗin kallonsa. Bayan wannan kuma haka sautin shi ma sai mutum ya zama very careful akan sauti. Don wani lokacin ma kai a matsayinka na editor, shi isan aka ce editor ba kowa ne editor ba.
Masha Allah. Ba kowa ne edita ba.
Ita kalmar editor ba kowa ya kamata a laƙaba wa ita ba.
Eh. A gaya wa ita ba, a laƙaba ita ba.
Eh, don saboda tana da process da yawa kafin ma a naɗa mutum ita.
To, to babban magana. Allah sa ragowar duk sun sani.
Masu kallo, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryenmu na Kundin Kannywood. Kafin mu tafi, muna tattaunawa da mai ba da umarni Mu'azzam Idi Yari da kuma mai haɗa hotuna Malam Alhaji. Malam Alhaji, akwai al'amari da za a ce fina-finai yanzu suna ruddugu, ana yada ƙanin wani. Kafin Abubakar Habib Ibrahim ya shigo, wataƙila ma akwai shi wannan fim na Aisha 2018 da za a nuna. Malam Alhaji, shi ma wannan haka yake a ɓangaren ku na masu haɗa hotuna da sauran technical mutane, kuma akwai gasar wajen ganin cewa mutum ya yi ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsa aikin na fim idan an bashi?
Eh, akwai wannan sosai. Tunda yanzu mutum a yanzu inda production ɗin gaba ɗaya ya canja. Kowa yana ƙoƙarin ya ga ya fitar da standard abu mai kyau. Kamar a da za ka ga mutum ya ɗau, a maimakon kai a matsayinka na babban edita a kawo ma ka yi, sai a samu wani yaro wani can wanda maybe zai ɗan mai abun a wani ƙaramin kuɗi. So amma yanzu an zo lokacin da mutum ya san ya kashe kuɗinsa da yawa, dole zai yi ƙoƙari kai ya kawo ma ka ga ya za an samu ingantaccen aiki.
Gaskiya ne. To ga kuma ingantaccen mai fidda fina-finai shi ma Allah ya kama. Muna da babban bako, Darakta Mu'azzam Idi Yari, da kuma dan uwa abokin aiki Malam Alhaji.
Malam Alhaji.
Duk da dai ya ce ba kowa ne yake da ake laƙaba masa edita ba.
Gaskiya ne. To ko shin ni ma na cancanta ya laƙaba mun? Dai sai da shiru.
To gwara dai ka lallaba.
Gwara lallaba domin in samu da ka san din rigar su shiga muke. Mu faɗa nan mu faɗa can.
Ya cancanta.
Shi ya cancanta?
Ya cancanta.
Ya cancanta?
To zakakurin mai aiki.
Zakakuri ne.
Eh, zakakuri ne.
Allah ya tafa magarin ka nono.
Gaskiya ne, dole
To shi kenan. Abubakar, me ake da shi a wannan satin?
Eh to ka san a cikin wannan sati akwai fitattun fina-finai da muka karɓo su, kuma kowanne sai da ya bi mataki-mataki tun daga wajen masu ɗaukar hoto suka je suka ɗauko shi suka miƙa wa su masu tace hotuna tare da sahalewar masu ba da umarni, aka haɗa tallika aka turo mana shi zuwa wannan.
To shi fim ɗin, kasa ana dab da fara nuna fim ɗin Aisha.
Aisha, wato a gidan kallo kenan.
Eh, a gidan kallo. Kuma an a wancan ɗan satuttukan da suka shige ya taso mutuƙa.
Gaskiya ne.
Wataƙila a wannan satin yaya zaɓensa da 'yan kallo suka yi musamman?
Eh to gaskiya shi Aisha kamar yadda ka faɗa, su 'yan kallo suna ta yi mai rubdugun zaɓe sabida shi ma shiri ne da yake ɗauke da saƙonni wanda yake da tasiri shi a wajen su 'yan kallon. To a cikin wannan sati dai ba mu san a nawa ya faɗo ba har sai mun bi mun kalle shi sannan za mu gano irin ƙuri'ar.
To darakta, sai mu ma san barka tun kafin mu shiga cikin shirin. A daga gani cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Insha Allah. Na
To masha Allah. Abubakar, bismillah.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Abubakar Habib Ibrahim wanda kuke kira da ɗan ƙaramin su babban su. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda da ƙirji nasara ya zo mana ana 10, shirin Nafsi Nafsi. Shiri ne da yake ɗauke da wani sato kasa katsa yadda zamu ga cewa kowa yana neman ya mallaki zuciyar wata jaruma a cikin wani ƙataccen shirin ta kowane irin halayya ne.
Aiko na aka yi da saƙo gurin ki zan sanar da ki.
Saƙo kuma?
Eh.
Waye baka saƙo?
Zuciya ta ce ta bani saƙo zuwa gare ki. Zan sanar da ki cewa ina son ki.
To yanzu idan na aminta da abin da ka zo da shi, wani suna za a raɗa mana?
Masoya.
Masoya.
Ƙwarai.
Gaskiya baka san soyayya ba.
Gidan ɗaya kenan.
In dai har kika aminta da ni, to zan sayi miki mota.
Ai akwai wanda idan ka je neman auren su ba za ka yi musu tayin mota ba ko babu?
Akwai mana.
To me yasa baka je ka nemi irin su ba?
Saboda ke na gani ina so.
Aka maka talla na dai sannan ka amince.
Amsar ka tana gidan biyu.
Haba baba, ya za ka yi ta mun tambayoyi sai ka ce wanda ake yawan hisabi?
Labarin da ya dace nasara ya zo mana a natar ƙayataccen shiri ne fitacce wanda ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda ake kira da Tarora Investment. Kamfanin Tarore ya zo da wasu fitattun jarumai ne wanda suka fito suka zagaya a cikin wani ƙayataccen shirin sa wanda yake kira da Suna na Sunanka. Waɗannan fitattun jaruman sun haɗar da Sha'aibu Lawal, Sadiya Adam da dai sauransu.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Sarmada.
Tambaye shi.
Sunanka?
Sunana sunanka.
Laƙaninsa sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Dan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Ba ka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda ya da ƙirji ya zo mana ana takwas. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Mujadala, sabon ɗauka kenan wanda ya zo daga kamfanin Mai Shadda Investment. Wannan shirin yana ƙunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Bilkis Abdullahi, Maryam Yahaya, Abdul M Sharif, Ali Nuhu da dai sauransu.
Idan kina sauri, kina tuna min da ɗawisu. Idan kuma a hankali kike tafiya, sai in tuna hawainiya. Rannan da na ganki kina gudu, sai kika tuna min barewa.
Ina son mu bar maganar ƙawance.
Ba kya son ƙawance da ni, Salima? Me na miki?
Allah ya sa tunda muka haɗu ban baka wata wahala ba.
Injiwa? Ai ba ƙaramar wahala kika.
Tami.
Da kun soyayyar ki kika haɗa ni da ita.
Wallahi akwai matsala.
Mece ce matsalar?
Na san ba za ka iya min maganin ta ba.
To idan ka san cewa ba zan iya maka maganin matsalar ba, me yasa ka zo da ita nan wurin?
Na kamu da so ne matsananci.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai fitaccen shiri ne wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da CRC Movies. Kamfanin CRC Movies kamfani ne da ya saba kama na ƙayatattun fina-finansa irin su Dan Malam da dai sauransu. A cikin wannan sati kamfanin ya yi darami kyare tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai wanda haɗar da Halima Yusuf Atete, Jamila Na Gudu, Ali Nuhu da dai sauransu, duk su fito sun kewaya a cikin wani ƙayataccen shirin wanda ake kira da Matan Zamani.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yin
In yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada. Yana tafiya ne da hujjojin ganewar ta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Falmata ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Shirin da ya dace nasara zo mana ana shida ƙayataccen shiri ne fitacce wanda ya zo daga kamfanin Blue Sound Multimedia. Kamfanin Blue Sound ya zo da wani shirin sa Barazana wanda ya samu fitaccen shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato TY Sha'aban, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Adamu Umar Mujahid shine samu damar ba da umarnin shirin.
Hakika ba za mu zira ido muna kallon 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantansu suna abin da suka ga dama a cikin wannan jihar tamu mai albarka ba. Dole ne mu ɗau mataki.
Da shirin Barazana za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon na shiri ba, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba, amma kafin nan sai mun gangara far shirinmu na mashakata a ta adam wannan ƙayataccen shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirinmu na mashakata mu gano wace waƙa ce to ya fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Ba rabuwa da ni da ke. Ba rabuwa alkawarin ki na riƙe, gaman jini so haɗuwar miya yau daidai.
Rabuwa alƙawarin ka na riƙe, gaban jini so haɗuwar miya yau daidai.
A ra'ayina ni ke da ke, zuciya ta ƙauna take. Wanki ɗai zan zo in fake, babu ke ni gawa nake. Da kin kira ni zan zo a take, da kai na ba maganar in ya aike. In zo da mota koko da keke, mu kewaya duniya da ni da ke. Zama da ke yanayin daban yake, ba yadda zan yi in nuna wa duniya su gani ma.
Ha ha ha, san ka ya shige a cikin rai ya kwanta, shi ya zamsilar samun lafiyata. Da kai na so in ƙari a rayuwata, ka zama jina ne kuma in zama mata. Zaman mu dole zai inganta, tunda ba mu yi wa juna mugunta. Ka zamo jini ni hanta, rabuwar mu zai wuya na furta. Farin ciki na sai karuwa yake, ku duba fuska yanayi na haka za ku gani ma.
Amsa ina ta miƙo miki godiya, tun da kin saka ni ina dariya. Tarbiyar mata hannu a shariya, babu kyau a tayar da hayaniya. Da ke mun zauna lafiya, da mun saba kuma mun shirya. Baja da baya da sanki na tsaya, ku zo ku koya so a gummi yau ga dama.
Eh, ga farin ciki ni ma na baka, tun da dai bani da tamkar ka. Ban aminta ban ga ka koka, bare a ce na zama matarka. Lokaci ne zai saka, da ni da kai za mu tsallaka. Ka ganni gaka cikin gidanka, suna mu ɗauka da tabbacin min girma.
Waƙar da ta dace ta yi nasara ta zo mana a cikin shirin na mashakata kenan. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu gangara shirinmu na biyar. Shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar shiri ne da ya zo daga wani gawartaccen kamfani fitacce wanda ake kira da Dawayya Movies.
Na shiga wani yanayi na cikin damuwa tun ba yau ba, domin san da nake miki, Hamdiya.
Da ni da kai so ne muke don Allah ba yaudara ba.
Da ni da ke so ne muke dan Allah ba yaudara ba.
Hamdiya.
Ga gidana na amana a gurinka.
Hajiya, lafiya Hajiya, me yake faruwa Hajiya?
Ba zan zauna ba.
Na ce ka kula min da gidana kawai.
Wannan magana ba ta zama bace, Hamdiya.
Ka yi haƙuri dai ka zauna. Sai ka zauna tukuna za mu iya yin magana da za mu yi.
Kamar yaya za ki gaya min wannan maganar banzar? Ku sace min ya ina neman ta shekara da shekaru.
Daga labarin Hamdiya wanda ya dace nasara zo mana a na biyar, muna ɗauke da wani mashahurin shiri fitacce wanda ya dace nasara zo mana a na huɗu. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Aisha, wanda ya zo da kamfanin MR Production. Kamfanin MR Production ya zo da wannan ƙayataccen shirin nasa ne na Aisha, wanda yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Adam A. Zango, Hafsat Idris, Hajara Usman da dai sauransu, wanda suka fito suka kewaya cikin wani ƙayataccen shirin na Aisha. Shirin Aisha shiri ne da ya samu ƙayataccen guduma ƙwararren mai ba da umarnin, wato Ma'azama Idiyari. Shirin Aisha shiri ne da ya dace nasara zuwa na huɗu dangane da irin ɗimbin ƙuri'un ku da ya samu 'yan kallo a cikin wannan tasha ta mu ta Arewa 24.
Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah, Abba, ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake, kai ka isan maka ƙarya? A tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Ashe ban mazinaci zinace kake ban sani ba?
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don burge.
Ƙarya yake, Umma.
Yarinya ya ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Aisha 2018.
Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.
Daga shirin da ya dace nasara zama a na huɗu Aisha, muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri fitacce wanda da ƙirji nasara zama a na uku. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Agola, wanda ya zo da kamfanin Maidu Global. Kamfanin Maidu Global yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif Momo, Alnu da dai sauransu, duk su fito su kewa cikin wani ƙayataccen shirin nasu na Agola. Shirin Agola shiri ne da yake nuni da irin tasirin zamantakewar rayuwar ma'aurata, wanda sai sun tsarkake zuciyoyinsu ko da zaman agolanci ya haɗa tare da wannan zamantakewar rayuwar auren. Wani ƙayataccen shirin na Agola shiri ne da ya dace nasara zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Yarinyar nan fa kin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake.
Wannan maganar da kike faɗanta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗanta.
Tun safe na kasa zaune, na kasa tsayi. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan.
Ba abin da ubanki ya iya a gidan nan daga wannan inuwa sai wancan inuwa, zuciya ta mutu.
Amma ke da ƙiƙiya ce wallahi.
Menene tsakaninki da Alhaji?
Alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Daga labarin Agola wanda ya zo da kamfanin Global Time, ko kuma ce Maidu Global, muna ɗauke da wani shaharar shiri fitacce wanda da ƙirji nasara zo mana a na biyu. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Nawara. Shirin Nawara shiri ne da ya zo da kamfanin Dawayya Movies. Kamfanin Dawayya Movies ya zo da wani ƙayataccen shirin nasa ne na Nawara, wanda yake ƙunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Rukayya Dawayya tare da haɗin gwiwar Hajara Usman da dai sauransu, duk sun fito sun jara gaban wannan kyakkyawan shirin na Nawara. Shirin Nawara shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai, sannan kuma shirin bai tsaya na domin ya samu tallafin ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai, wato Sunus Oscar Popotu.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki.
Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Ka sheƙe shi ya bar duniya don ka mallaki dukiyarsa.
Shi yasa nake ji da ki.
Kotu ta san da wannan maganar. Idan kuma ka ce za ka yi wani rashin kunya ko wani rashin ji, wahala za ka sha kawai a banza.
Labarin da ya dace nasara zama a ɗaya labari ne da ya zo da kamfanin Maina Global Time. Kamfanin Maina kamfani ne da ya zo da wani shahararren shirin fitacce wanda ya zo mana a na ɗaya. Wannan labarin ba kowane ba ne illa Manyan Gobe. Shirin Manyan Gobe Shiri ne da yake ƙunshi da ɗimbin jarumai irin su Jamila Na Gudu, Ali Nuhu da dai sauransu. Duk sun fito sun kewaya a cikin wani ƙataccen shirin na Manyan Gobe, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gwajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Muhammad Na Ta'ala, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Ali Gumzak Sak shine samu damar ba da umarni wannan shaharar shirin na Manyan Gobe.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan? Ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Da shirin Manyan Gobe wanda ya zo da kamfanin Maina Movies muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Aminu Sharif, kaga fa Manyan Gobe har ila yau fa yana nan yana tara tsifa.
To ai abu ne mai taɓa zuciya. Taratsinsa ya wuce da yawa, shi yasa mutane watakila suke ta ruddugun zuba masa kuɗi.
Gaskiya kam.
Kuma kaga na ga shi Aisha ya matso har a na huɗu.
Wallahi ya zo a na huɗu, ya samu
kafin lokacin muna ganin tunda al'amura sun mutane suna ƙara, watakila zai diran mana a na ɗaya.
Kafin a gama haska ba.
Ana sa mai kyakkyawan rai, ana mai
Akwai wannan kyakkyawan zaton.
Insha Allah.
Tunda kaga abu ne da ya taso tun daga na shida, gashi yau ya faɗo na biyu, ya zube wasu, kuma nan gaba ɗan kaɗan zai taka ya kai matakin da ake buƙata. Masha Allah. A tsawon sati biyun za a nuna fim ɗin ko kuma kuna tunanin za a tsawaita a ƙara ɗin kamar yadda?
Eh, muna tunanin za a ƙara, amma tun daga 19 ga wannan wata dai har sati 2 yanzu farko za mu fara haska, inda yiwuwa kuma a ci gaba insha Allah.
Lokutan dai da ake nunawa kamar
Kamar aka saba, ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 2, ƙarfe 4 na yamma da sauransu.
Da To ana ganin wannan cikakken dama ce ga iyalai, ga ma'aikata da 'yan kasuwa da kowa, yanda babban abin daɗi ga siniman nan abu ne a rufe a killace.
dare eh.
Gaskiya hayaniya kai.
Kai da iyali, soyayya ma Akwai wanda suka ce min soyayya ma kullun ƙara ƙaruwa take.
Lafiya lau.
Ta ji daɗi da aka samu irin waɗannan yanayi, suna fita da mazajensu, kuma matan su ma kuma ana samu yawwa, ana kallo, ana nishaɗi, kuma ana tattauna wasu al'amura ma da ba a samu dama ba sakamakon abin nan.
Da yara duka za a iya shiga
To wannan zamu iya cewa dama ce ga masoya kallon fina-finai su yi ruddugu wannan 19 ga wata domin kallon shi wannan fim na Aisha. Da haka kuma nake ganin zamu naɗe tabarmar shirin. Masu kallo duka a nan zamu naɗe tabarmar shirin a madadin waɗannan manyan baƙi namu da kuma waɗanda suka taimaka wannan shirya zo zuwa gare ku. Ni Aminu Sharif da na shirya na gabatar nake cewa za ku iya tuntuɓar wannan shiri a zaurukan sada zumunci, ko kuma kai tsaye ku tafi handle ɗina a Instagram ko a Twitter, ko kuma handle ɗin ƙaramin su babban su idan maganganu ne na fitattu 10, ko kuma waɗannan manyan baƙi namu wato M Yari da shi Malam Alhaji idan al'amarin da ya shafi wannan abubuwa ne da muka tattauna. Da haka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu, ma'assalam. Bismillah, ai akwai ɗan hoto ai da akan ɗanyi na tarihi saboda ɗan ajiye. Daidai dai har yanzu muna dakon kayan kyauta da mukan bayar. Ko ba haka ba? Eh, za a
Za a turo musu kowanne zuwa A sai a tura musu.
Tura musu za a yi? Eh, sai a tura musu ko? To ai manyan baki ne.
Ko za ku karɓa.
Yanzu za a ba mu shi.
Sai a tura musu.